Ana samun ƙaruwar matasa da ke kamuwa da cutar kansa, duk da cewa cutar ta fi kama waɗanda suka manyanta. Wani bincike ya nuna cewa cutar kansa tsakanin 'yan ƙasa da shekaru 50 ya ƙaru a faɗin duniya. Mace-mace sakamakon kansa tsakanin masu shekarun nan ya ƙaru da fiye da kashi ɗaya cikin huɗu. Kansar nono, hanji da na ciki duk sun ƙaru tsakanin waɗanda aka haifa cikin shekarun 1980 zuwa 1990. Kuma ba shekaru kaɗai ne ke canzawa ba, a tarihi maza sun fi kamuwa da cutar kansa, amma a 2021 an sami kashi 82 na mata 'yan shekaru ƙasa da 50 a Amurka da suka fi yiwuwar kamuwa da cutar fiye da takwarorinsu maza. A Birtaniya ma kusan hakan ne ke faruwa, an samu ƙaruwar cutar a matasa mata amma ya tsaya yadda yake a maza. Amma me yake janyo hakan? Masana kimiyya sun ambaci wasu abubuwa da suke ganin su ne dalilai: rashin cin ingantaccen abinci, shan giya da shan sigari, da amfani da maganin kashe ƙwayoyin cuta, har ma yawan fuskantar haske daga na'urori. Yanzu masana suna tunanin ko yawan samun kansa da matasa ke yi zai iya shafar su har su tsufa.